فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Karatunmu na satin da ya wuce muna nan a cikin aya ta 152. Maraya. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya da niyyar za ku ci. Allah ya ce face ta hanya mafi kyau. Ma'ana kar ku kusanci dukiyar sai ta hanya mafi kyau. Za ku adana musu, za ku juya musu, za ku haɓaka musu, za ku kula musu da dukiyarsu. Allah ya ce in ba wannan manufar ba, Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya. Mun ji bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da abin da ya shafi dukiyar maraya, da yadda yake hakki ne a kula mishi da dukiyarsa har zuwa lokacin da zai mallaki hankalinsa. Idan ya balaga ya mallaki hankalinsa, Allah ya ce a ɗauki dukiyarsa a danka mishi, a nemi shaidu su shaida game da mayar mishi da dukiyarsa gare shi. Wadda yake gangancin cin dukiyar maraya, Allah ya ce ba dukiya yake ci ba, wuta yake ci. Wadda ke gangancin cin dukiyar maraya saboda zalunci, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ya ce kar ku ci dukiyar maraya don kun ganta a banza. Yaro ne wata shekaransa 5, wani shekaransa 10, wani shekaransa 14. Ka san ko ka ci dukiyar, ko ka sai da filin, ba zai zo ya same ka koyi rigima ba. Ko ka sai da dabbobinsa, ko ka sai da gidansa, ka san ba zai zo ya tsaya maka ya ce maka sai ka bashi kayansa ba. Allah ya ce kar ka ci dukiyar maraya cikin albozaranci, ma'ana ganin ta banza ce, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku ci dukiyar kafin su girma, ku yi amfani da damar yarantansu, tunda kun san yanzu ba su san me ake ciki ba, ku ci dukiyarsu. Duk wata ƙofa da za a ci dukiyar maraya sai da Allah ya toshe. Ya zo kuma ya raba dukiyar da kansa. Daga ƙarshe sai Allah yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ce ka tuna kai ma da ka mutu ka bar ƴaƴanka, kai ma da ka mutu ka bar baya. Wanda yake tsoron idan ya mutu kar ƴaƴansa su tagayyara su walakanta, ba su da galifu bayan mahalicinsu, Allah ce to ya ji tsoron Allah ya kula da hakkokin marayu waɗanda aka mutu aka bar su, shi kuma yana rayu. Wato babu wani abu da za ka yi alfahari da shi mafi tsada a rayuwa kamar addini. Babu. Duk tunanin mai tunani Bai isa ya zo maka da abin da zai zama ci gaba gare ka ba kamar yadda Ubangijinka zai zo maka shi. Ba wani masoyinka ne ya ma koda ba, ba wani masoyinka ne ya samar maka da hanta ba, ba wani masoyinka ne ya samar ma da zuciya ba. Duk ka dubi abubuwan da rayuwarka da maslahar ta take kai, Ubangijin da ya halicce ka ya samar maka. Yaya wadda ya maka wannan kuma za a ce zai ƙi ka? Ko kuma zai tsara wani abu ya ce ka bi, a ce abun zai iya rubtawa da kai? Ai ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba. Rayuwarka, lafiyarka, komai da ya dangance ka, haka Ubangiji ya tsara. Bai yi kuskure ba wajen tsara maka gani da ji. Bai yi kuskure ba wajen tsara maka gani da ji. Bai yi kuskure ba wajen zubi da diri da ya maka. Yayi za a yi a ce abin da zai ce maka yi kuma a samu kuskure? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Abin alfahari ne addininka. Ka yi imani da Allah, ka yi riko da littafin Allah. Allah bai saukar da wannan shari'ar ba wai don yana da amfani a ciki. Kullum muna maimaita. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da wannan littafi na alqur'ani a cikin harshen Larabci. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi bayani daki daki na ƙalubale da azaba da bayi da su fuskanta don su kauce mishi. La'allahum yattaqun, Allah ce don su zama masu tsoron Allah. Aw yuhdisu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani da zai amfane su. Allah ce dalilin da muka saukar da shi ke. Yanzu a tilawa an mai ke karanta qul inna ma a'izukum biwahida.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul ka gaya ma al'ummarka, innama a'izukum biwahida, iyaka ina muku gargaɗi ne, ina muku wa'azi da wani hali, wani ɗabi'a guda ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku siffanta da shi. Jama'a muna ji? Kul ka gaya musu innama a'izukum biwahidatin, ina muku wa'azi ne, wato ku siffanta da wani hali guda ɗaya. An taqumu lillahi mathna wa furada. Allah ya ce ku kau da son zuciya a rayuwanku, ku tsayu ma Allah ɗaiɗayanku ko bibbiyunku, thumma tatafakkaru, sannan ku zauna ku yi tunani, ku yi lissafi. Allah ya ce ka gaya musu ku tsaya akan haka, ka kau da son zuciya a rayuwarka, ka tsaya ka yi nazari kai ɗaya ko da kai da abokinka ku haɗu. Allah ya ce ku yi nazari. Ma bi sahibikum min jinna, wannan sahibinku, manzonku, annabinku, Allah ce bayi da hauka, ba taɓuwa tattare da shi. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Wannan manzo ba wani ba ne face mai gargaɗi ne gaba ga wata azaba mai tsanani. Wallahi iya abin da aka aiko annabi kenan. Manurdin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar mai wa'azi, alqur'ani abin da ya zo da shi, wallahi kamar mutum ne a zo ana fashi da makami akan hanya, ana karɓan dukiyar mutane ko ana kwashe mutane, wani sai ya tsaya a bakin hanya, in kun zo sai ya ce ku tsaya ku juya. Wadda ya juya ko ya ki juyawa ya yi ma wadda ya hana shi? Idan ka juya, wannan da ya tsaye da ku ai ya taimake ku. Idan kuma ba ku juya ba, ai kun yi makanku. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ba ne. Allah ce in huwa illa nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. Wata azaba ce za a je a zuba a cikinta, sai ya tsaya akan hanya, duk wanda ya zo sai ya ce ka koma.
Duk waɗannan dokoki da kaje, kar ka ci dukiyar maraya, za ta rubta da kai ne. In ka cin ba da a barka ba. Kar ka kusanci alfasha, za ta rubta da kai ne. Kar ka yi shirka ma Allah, za ta ɓaci ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne zan mai gargaɗi gaba ga wata azaba mai tsanani. Wadda ya ji ya ji makansa, wadda bai ji ba ya ki ji makansa. Allah ce dokar kusanci dukiyar maraya da niyyar zalunci, kar ka yadda. Wasa wasa, zalunci zalunci, banda taɓa dukiyar maraya. Ai kun ga mun yi magana akan hakkin yara, da aka zo sai aka sake ware marayu kuma na daban aka yi magana a kansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inni uharriju alaikum haqqad da'ifai. Annabi ya ce ina gargaɗin ku fadawa cikin zunubi da masifa game da hakkin masu raunin nan guda biyu, al-yatim wa al-mar'atu wal yatim. Annabi ya ce da mace da kuma maraya. In dai zaka kusanci maraya da cutarwa, to kamar ka ɗaiɗaita rayuwarka ce, kamar ka lalata rayuwarka ce. Shi yasa ka dubi ayoyin Alkur'ani, duk inda Allah ya zo in zai yi magana akan a kashe kuɗi, Allah sai ce ku tsakura wa maraya. In dai zai ce a kashe kuɗi, a yi hidima da kuɗi, sai ce ku san ma maraya, ku san ma maraya. Yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ce suna tambayar ka me da su ciyar. In da a yi ciyarwan mawada a bawa. Qul ma anfaqtum min khairin. Allah ce duk abin da kuka cire da ku yi taimako da shi na alkhairi, falil walidain. Allah ce a taimaki iyaye, wal aqrabin da yan uwa na jini, sai ce wal yatama da marayu, wal masakin da miskini. Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين.
Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين.
Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli.
أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى.
Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alkitabi.
أفاء الله على رسوله من ما أفاء الله على رسوله
Min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama. To duk inda ka ji maganar dukiya, Allah sai ce a cire wa marayu a ciki. Kuma cewa da ake ku taimaki marayu, taimakon ku ake yi. Taimakon ku ake yi. Cewa da aka yi ku taimaki marayu, so da ƙauna Allah ya nuna muku. So da ƙauna Allah ya nuna muku. Ka yi himma, ka yi himma wajen ganin ka ba da gudumawarka wa marayu a rayuwarka. Kula da maraya yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Annabi ya ce shafa kan maraya yana tafsasa zuciyar mutum. Idan mutum zuciyarsa ta bushe, ya kangare, shafa kan maraya yakan sa zuciyarsa, Allah ya tausasa mishi zuciyarsa. Annabi ya ce wadda zai tsaya ya kula da maraya, da ni da shi a aljanna haka muke. Wadda zai kula da maraya, annabi ya ce mun lamunce mishi aljanna. Jama'a mun fahimta? Wadda ake sake waɗannan ayoyi akan ka taimake shi, Kuma kai sai ka je ka ci dukiyarsa, za ka zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba. Ku zama masu tsananin kulawa da marayu. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Ku zama masu sa hannu a rayuwar marayu. Yau yaro daga inda mahaifinsu ya faɗi ya mutu, shikenan karatunsu ya tsaya. An gama musu ƙoƙari, idan sallah ya yi a musu ɗinkin sallah. Ɗinkin sallah suke buƙata a rayuwa. Wa zai ɗauki nauyin islamiyansu? Wa zai ɗauki nauyin abincinsu? Wa zai ɗauki a musu ɗinkin sallah? Alkhairi ne, amma ku dubi meye waɗannan yara suka fi buƙata. Kuma kai da kake da yara 10, duka yara 10n ka ba su kashe ka ba, maraya ɗaya da za ka ɗauka ka haɗa shi da 'ya'yanka ka ɗauki ɗawainiyarsa shine zai gagare ka? To wani marayan ma ba bare ba ne, ɗan wansa ne ko ɗan ƙaninsa, duk 'ya'yansa ya iya ɗaukan ɗawainiyarsu, amma ya gagara ya ɗauki nauyin wannan yaro da yake maraya wanda yake kuma nashi. To dole mu yarda, dole mu yarda cewa Allah ya shar'anta mana addini ne domin a shiryas da mu zuwa ga shiriya, zuwa ga hanya madaidaiciya. Kuma dukkan alkhairan rayuwa, dukkan alkhairan rayuwa duniya da lahira, Allah ya sanya mana shi a cikin addini. Saboda ka zama mai kulawa da marayu iya ƙarfinka, kuma kar ka yadda ka ma kanka sakiyar da ba ruwa, wai ka ɗauka in ana maganar taimakon marayu da masu kuɗi ake yi, za a tafi a barka. Ka yi iya abin da za ka yi. Idan yaro ne, abin da ake biya a islamiyya bai wuce 500, 400 ba, wani kuɗin islamiyansa, ɗauke mishi wannan kuɗin islamiyya. Kai ma wata za ka mutu ka bar 'ya'yanka. Ka dubi wani abu da kai ma za ka yi na ba da gudumawa domin inganta rayuwar marayu. Allah ne ya kira da haka, Allah ne ya yi umarni da haka. To wannan ana magana ne akan a taimaka wa maraya. To ina wadda kuma na marayan ya je ya ci? Ina wadda kuma na marayan ya je ya ci? Allah ya sa mu dace. To za mu ɗora daga inda muka kwana. Har ma sai ka sake karanta mana aya.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wato ita dukiya idan Allah ya baka, Annabi ya ce baka da riba a cikinta face ɗayan uku. Ya ibnu Adam mali mali. Annabi ya ce za ka ji ɗan adam yana cewa dukiyata dukiyata, kuɗina kuɗina. Wa hallaka ya bana Adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce shin ɗan adam kana ji a dukiyarka kana da wata riba ko wani abu da ka mora bayan abin da ka ci ya ƙare? Kun ji ɗaya? Idan biliyan 1000 kake da shi, Annabi ya ce ribarka abin da za ka tsira da shi a cikin wannan dukiyar, Annabi ya ce na farko abincin da ka ci ka cinye. Aw labista fa ablait, Annabi ya ce ko tufan da ka sa ka kashe ta. Waɗannan riguna da suke jikinmu za su iya shiga gado ko ba za su shiga ba? Idan baka kashe ba, Annabi ya ce baka tsira da ita ba tukunna. Aw tasaddaqta fa amdait, Annabi ya ce ko abin da kai sadaka ka mika ka zartas. Annabi ya ce duk abin da ka tara na dukiya, iya abin da za ka tsira da shi ke. Ko abincin da ka ci, ko tufan da ka saka, ko abin da ka yi taimako da shi, wannan shine rabonka. To me yasa idan dai zuciyarka a buɗe take, dukkan waɗannan ababa na rayuwa daidai gwargwado kafi ƙarfinsu, ba za ka buɗe hannunka ka taimaka wa bayin Allah Ka taimaka wa marayu, ka taimaka wa miskinai ba, domin wadda ka yi sadaka da shi ka tsira da shi. In ka gina masallaci, za a raba gadon masallacinka ne? Ka tsira da shi, ka tsira da shi. Allah ya ce, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qisti. Allah ya ce kuma ku cika mudu da skeli da adalci. An dawo kuma hakkin talakawa baki ɗayansu. Alƙur'ani, wa auful kaila, Allah ya ce a cika mudu. Idan za a auna wa mutane abin da za a auna musu, Allah ya ce ku cika musu mudu. Wal mizan, abin da kuma nauyi ake gwadawa, irin siminti ko shinkafa a cikin buhunta ko suga a cikin buhunta, bil qisti, Allah ya ce a yi sikeli na adalci. Jama'a mun ji? Idan mutum ya zo sai ya ce maka yana son shinkafa mudu 5, daga inda ya miƙa kuɗin shinkafa mudu 5 ɗin nan, duk abin da za ka tauye a cikin mu'awun, to ba shi da bambanci da sata ka mishi asalin sata. Abin da za ka tauye shi hakkinsa ne. Jama'a mun fahimta? Hakkinsa ne. Abin da za ka tauye hakkinsa ne. Saboda haka za a karɓa mai hakkinsa ne a matsayin kayan zalunci. Jama'a mun fahimta? Ka san wani yana ganin barayi su ne masu zuwa suna satar dukiyar mutane a fake, shi kuma zai iya buɗe buhuhunan shinkafa ko suga ya rage, amma bayi kallon shi barawo ne. Da wancan da ya ɗauki dukiyar mutane da kai da ake bukatan shinkafa 50 kg aka samu 59 da wani abu, abin da ya ragu Alhaji sata kai. Jama'a mun fahimta? Kuma yana daga cikin da yawa, da yawa, da yawa, ba duka ba, da yawa daga cikin ɗabi'un mawadatanmu 'yan kasuwa. Mutum ne duk abin da Allah zai mishi na goma ta arziki ya mishi. In lafiyarsa za a duba waje zai fita a duba shi, in karatu 'ya'yansa za su yi waje za su fita, amma sai ka samu ya zo ya ƙara zaluncinsa a kan ƙananan mutane wadda sai sun fita yau su nema su ci. Kai da za ka iya sauke tirela ta shinkafa ko suga, ko kake da gidajen mai mallakarka naka, amma zaluncinka ya ƙare akan 'yan adaidaita saboda 'yan acaɓa. An ji kunya ko ba ji kunya ba? An ji kunya Alhaji, an ji kunya, an ji kunya. Kai da za ka sauke tirela na shinkafa, amma waɗanda za su zo su mudi mudu 20, mudu 10, buhu 1 ko buhu 2, a ce kana cutansu. An ji kunya ko ba ji kunya? Ka yi godiya ma Allah? To haka ne. Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen Annabi Shu'aib. Bayan kafirci da shirka wa Allah, mafi girman bayyanannen mugun halinsu shine tauye mudun mutane. Allah ya ce wa ila madiyana akahum Shu'aib.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Baqiyatullahi.
بقية الله خير لكم إن كنتم تعلمون وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce wa ila madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aib. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru.
Yace ya ku mutane na, ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kaga an fara da tauhidi. Ubudullaha ma lakum min ilahin gairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ce wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kar ku tauye wa mutane mudu ko suke. Inni arakum bi khairin, ya ce don na lura Allah ya wadata ku. Allahu akbar. Yace na lura Allah ya wadata ku. Kai da zaka iya ɗauko shinkafa daga kamfani, don me zaka zalunci wanda suke auna su ci? Allah ya mishi goma ta arziki ko bai mishi ba? Ya mishi. Inni arakum bi khairin, ya ce na ga Allah ya muku wadata, wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, sannan ina jiye muku tsoron azabar wata ini da za ta muku riga da wani. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, awful mikyala wal mizan bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. Wala tabakhasu nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyoyinsu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, sannan kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun, ya ce abin da Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ya ce amma dai bazan zan mai gadi akan ku in na yi wa'azin kuma in dinga bin ku shago shago, kasuwa kasuwa, na ga kuna yin abin da nace ku ba ku yi ba. Yace iyakaci in muku wa'azi. Bakiyatullahi khairul lakum, halal ɗinku da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, idan da kun sani. Bakiyatullah, shi fa wannan dama zai samu a ma'aikatarsa, yana daga cikin waɗanda za su ɗauki ma'aikata. Ni'ima Allah ya mishi ko ba ni'ima ba? To amma duk wanda za a ɗauka ɗin sai ya kawo kuɗi tukunna an bashi. Don Allah girma ya faɗi ko bai faɗi? Ka dubi matsayin da Allah ya kai ka, yallaɓoi. Me za ka yi da 70,000, 150,000, 200,000 yaro? Baka tunanin gobe waɗannan yara da ka zam sanadiyar samun damarsu a rayuwa, gobe ka koma gida kana zaune suna tuna ka, suna maka addu'a. Yanzu akwai wadda za ka nema mai aiki ko ka bashi aiki, ka karɓi 200,000 ko 500 a hannunka, a ce ka mutu ya maka addu'a? Yana kallon ka, in shiga ofis ɗinka ya san kai macuci ne, azzalimi, tunda ya san ba ka karɓi kuɗinsa a kan tsari ba. Amma matsayin da Allah ya baka har ka kai ka ɗauki wani aiki ko ka mai hanya, Allah ya baka dama ko bai baka ba? Ya baka. Saboda da yawan gaske, da yawa yanzu aikinsa ya ake. Mutum zai ba da 500,000, miliyan 1 saboda ya samu aiki. Wani ya bayar ɗin ma a ci kuma bai samu. Amma waɗanda suka samu wannan damar sun yi godiya ma Allah? Ba su yi godiya ma Allah ba. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun. Halal ɗinku da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani, in ji Allah. Inda kun sani, da kun haƙura da abin da Allah ya baku na halal ɗinku. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya yi mummunan ƙarshe shine tauye haƙƙoƙin mutane. Domin shi at-tatfif ba ya taƙaita ne kawai akan mudu da skeli ba, duk wani abu na tauye hakkin mutane yana ciki. Idan an ɗauke ka aiki, za ka dinga fita ofis ƙarfe 8 ne, kana fita 8:30, ka shiga cikin waɗanda suke tauye mudu. Idan za ka tashi ƙarfe 4 ne, sai kake tashi 3:30, ka shiga cikin masu tauye mudu. Duk abin da ya shafi hakki na wani ko na wasu da za ka tauye, to ka shiga cikin waɗannan ayoyi da Ubangiji ya yi bayani a kansu. A cikin Suratul Isra'i ke cewa, wa auful kaila wal mizan bil qisti.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Farkon ayan.
نعم.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce wa auful kaila iza kiltum, ku cika mudu. Allah ya ce idan za ku auna wa mutane, wazinu bil qistasil mustaqim, idan kuma za a dora a sikeli, Allah ya ce ku dubi sikeli cikakke wanda yake madaidaici, kar a je a yi ɗaure-ɗaure a jikin sikeli. Malam, duk wannan hanyoyi ne na ka hana kanka kwanciyar kabari. Duka hanyoyi ne na ka hana kanka kwanciyar kabari. Wazinu bil qistasil mustaqim zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce wannan shine mafi alkhairi gare ku, shine mafi ba da kyakkyawan ƙarshe. A ce mutum ya gama lafiya lafiya lafiya, to sai in ya kuɓuta daga tauye hakkin jama'a. Ko noma aka ba wa mutum kwadago, a gun noman sai je ya yi tsumbure, ya tauye mudu. Jama'a mun fahimta? Shine Allah yake cewa wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu tauye hakkin mutane, masu tauye mudu da suke, masu tauye hakkokin bayin Allah. Allazina idza ktalu 'alan nasi yastawfun, su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane ko da su karɓi hakkinsu a wajen mutane, yastawfun, Allah ya ce a cike suke karɓar nasu. Idan shi zai auna, zai yi tsayuwan daka ya ga an cika mudu. Idan hakkinsa zai nema, zai yi tsayuwan daka ya ga hakkinsa ya fito gaba ɗaya. Allazina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma in su za su aunar ko su da su dora wa mutane a skeli, Allah ce sai su tauye hakkokin jama'a. Jama'a mun fahimta? Idan shi zai auna, mudu biyu yake da shi. Akwai mudun da shi in zai auna da wannan mudun zai auno, akwai mudun da in zai aunar da wannan mudun zai aunar. Alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma idan su ne da su auna ko su da su dora wa mutane askeli, Allah ce sai su tauye musu mudu. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ce waɗannan wai ba su zaton za a tada su ne liyaumin azim, a wata babban ini, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, randa mutane da su tsaya gaba ga Allah ubangijin talikai don a musu hisabi. Allah ce masu wannan halin wai ba su tuna wannan rana. Allah ce ba su tunanin za a tada su. Allah ce ba su tunanin za a tada su. To ka duba mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam, irin yadda Allah ya halakar da su da nau'ukan azaba akan wannan mummunar ɗabi'a. Saboda haka yadda kake da buƙatar hakkin ka ya fita, ka yi ƙoƙari kai kuma ka fidda hakkin da yake kanka. Ka yi ƙoƙari ka fidda kai hakkin da yake kanka. Kar kai ka nemi hakkinka cikakke lokacin da ake so kai kuma ka ba da wadda yake kanka, nan kuma ka tauye.
To kaga musulunci ba ɓangaren da bai taɓa ba, ba ɓangaren da bai taɓa ba. Idan alfasha ce, ga abubuwan da Ubangiji ya ce. Idan masu ƙyaman 'ya'ya ne, ga abin da Ubangiji ya ce. Idan masu kisan kai ne, ga abin da Ubangiji ya ce. Waɗanda ke cin dukiyar maraya, ga abin da Ubangiji ya ce. Waɗanda suke yaɗa mummunan alfasha a tsakanin mutane, ga abin da Ubangiji ya ce. Sannan ga abin da ya ce game da mu'amalar saye da siyarwa. Ba ni in baka, ba ni in baka. In na zo karɓan nawa a ciki, to in na tashi baka naka a ciki. Jama'a, inda musuluncin nan haka muka sa a gabanmu muke yi, ai da abubuwa sun ragu mana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinin wa shiddatil mu'na ko ma'una wa jawr sultani alaihi. In dai mutane za su dinga tauye mudu da sikeli, in dai mutane za su dinga tauye hakkokin da yake kansu lokacin da aka nemi hakkin, abu uku Annabi ya ce zai faru da su. Ukhidhu bisinin, fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Annabi ya ce duk al'ummar da ta yarda da tauye mudu da sikeli, to za ta gamu da waɗannan bone guda uku. Annabi ya ce za ku ga fari, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a zo a shiga mummunan tsadar rayuwa, a haɗa ku da azzaluman shugabanni wadda ba su da tausayin bayan Allah. Tauye mudu da sikeli na ciki. E kasan wani irin 'yan boko aƙidan shi, irin waɗannan bayi su, shi gani yake kamar me ya shigo da wani tauye mudu da sikeli. Ai kun fahimta ko? Yawa. Su ba su so anything da yake alaka da rayuwa a dinga shigo da addini ciki. Su yadda suka ɗauki addini kawai wannan tsari na secularism, ka je ka yi sallan ka, ka yi azumi, ka yi kaza. Saboda haka akwai wanda na ji a social media ma yana cewa malamai suna misleading mutane. Ka san idan an ce zaluncin ku yana sa ku gamu da bone, to ai kaman ana ɗaure wa shugabanni ne ma gindi cewa su yi zalunci. Haka karatun yake nufi? To mu kuma iya abin da muka sanin kenan. In ka ɗauki addini, me muka sani? Wallahi babu. Saboda haka abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. Abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. In kana ganin al'umma ta shiga wani fitina, kai kana ganin akwai abin da ya jefa ta ba wannan ba, ka faɗi naka. Mu kuma abin da muka gani shine za mu faɗa. Ba shi kenan ba? Ai za a je duka a haɗu a gaban Allah. Annabi ya koyar da addu'an hawa abin hawa. Idan ka hau kan abin hawa, so kafin ka tashi, Annabi sai ya ambaci addu'ar da za a yi. Wannan addu'an fa har a cikin Alƙur'ani tana nan. To wata ran jami'an kula da haɗurra da sauransu suna irin wayar da kan mutane game da haɗurra da sauransu. Wani ustazu bayan an tattauna kan haɗari da abubuwan da suke kawo, sai ce kuma daga cikin abin da yake yawan kawo haɗarin nan rashin addu'a lokacin abin hawa. Shi mai gabatarwan sai ransa ya ɓaci. Me ya kawo maganan addu'a? Kai a tsarinka ne babu addu'a, mu a tsarinmu akwai addu'a, kuma addu'an na taimakawa. Simple. Kullum ya amalu ala shakilati. Ka daina jin haushi in mun faɗi namu, kai ma ka faɗi naka. Jama'a mun fahimta? Wani da ya zo yake martani mai irin waɗannan bayanai, duk abin da zai same ku na masifa, ƙa'ida ce a Ƙur'ani. Allah ce ku kuka ja ma kanku. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce duk masifar da za ku samu kanku a ciki, abin da kuke aikatawa ya jawo muku.
Sai ce to ai ƙasa kaza su kafirai ne ma, amma kuma ai ba su shiga irin matsalan da mu muke ciki ba. Ƙasa kaza ai kaza ne, su ma ba su shiga irin halin da muke ciki ba. Kasan shi yana kwatanta Allah da mutum ne. Eh, haka haka ne. Wanda ya wannan tunanin ai bai san waye Allah ba, bai san waye Allah ba. Ai shi Allah ko gidan ku ɗaya, idan yan iska ne, in ya tashi taka ku, kowa yadda ake taka shi daban ne. Yanzu abin da aka ma Fir'auna shi aka ma Karuna? Amma ai abokai ne, gwamnatin su ɗaya. Abin da aka ma Adawa shi aka ma Samudawa? Abin da aka ma Samudawa shi aka ma mutanen Annabi Nuhu? Abin da aka ma mutanen Annabi Nuhu shi aka ma mutanen Annabi Lutu? Ai kai baka sani ba ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah shi ba haka yake yi ba. Baka san Allah ba ne. Su ɗin ma da kake ganin ba su da matsala, akwai tasu baka san ta bace. Shi Allah haka yake. So kar ka ɗauka idan wane ya yi laifi sai aka ce sabon Allah ne haifar, sai ka duba ga wani mai sabon Allah shi kuma bai shiga irin wannan ba. A shi Allah ya baka yake ba. Ko sabon Allah iri ɗaya suke yi, ko sabon Allah iri ɗaya suke yi, to ai akwai babba akwai ƙarami. To kowa ana taka shi ne daidai laifinsa. Wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum
min masakinihim. تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستكبرين.
Mustabsirin.
وكانوا مستبصرين.
Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وقارون وهامان. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Sai ce fa kullan akadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Faminhum.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
ومنهم.
ومنهم من أخذته الصيحة. ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
من
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan, Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakini. Allah ce gidajensu dai gashi nan, ai kun ga waɗansu sassan gidajensu, kun san kuma ba ku kuka yi irin waɗannan gidajen. In ma ba ku gansu ba, ai dai gidajen zai nuna muku waɗanda suka yi waɗannan gidajen waɗansu na daban ne. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Allah ce shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma suna da basirar da za su gani. Wa Qaruna, Allah ce da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere mana ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ce kowannen su mun kama shi da irin laifinsa. Kun je da Allah ke? Fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikin su akwai wadda muka turowa guguwa na tsakuwa. Suwa kenan? Adawa. Wa minhum man akhazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikin su Samudawa, Allah ce sai muka kashe su da tsawa. Wa minhum man kasafna bihil arda, akwai wadda muka buɗe ƙasa muka nitsar da shi, Karuna. Wa minhum man agaraqana, Allah ce akwai wadda muka kashe su a ruwa, Fir'auna da Hamana. Saboda haka idan waɗannan mutane suna cikin wata musifa, karka ce to ga can waɗansu ai su ma suna laifi, ba su shiga irin masifar waɗannan ba. A sha Allah dama ba haka yake yi ba. Waɗannan da nasu, su ma waɗancan da irin nasu, su ma waɗancan da irin nasu. Akwai waɗanda kuma sukan saba ma Allah, su kafirce ma Allah, sai a ɗebo rabonsu na lahira duka sai a ba su a duniya. Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. In kaga mutum akan kafirci da sabon Allah kuma yana garawa, komai na tafiya yadda ya kamata, Annabi ya ce karkara ba ɗayan biyu, talala Allah ya mai rabonsa na lahira yake ci. Ashe kai babu ruwanka idan wani ya saba ma Allah, ka gan shi yana zaune lafiya a iya abin da ka gani, kai ka kiyaye naka. Amma ka ce tun da wane To shi ai cewa yake yi, to ai ku kawai kuna ta cewa mutane wani sabon Allah ne yake kawo a shiga kunci, a yi kaza, a yi kaza. To ga ƙasashen da su ba su bin Allah ma, kuma su ba haka suke rayuwa ba. To kaga shi ai bai san Allah ba. Sayyidina Umar ya taɓa gaya ma Annabi wannan. Ya ce mishi, ka roƙa mana Allah mu samu wadata, mu ma mu yi walwala yadda Farisa da Rum suke da shi. Annabi sai ya tashi ya zauna, ya ce, a fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce, innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Ya ce ai rabonsu na lahira aka gaggauto musu aka ba su. Jama'a, mun fahimta? Wannan ba yana nufin abin da shugaba ya yi na zaluntar al'umma Allah zai bar shi ba. Yana nufin wani hakki da wani jagora zai tauye ba. Al'ummar da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani sanata ko wani wakili ya tauye hakkin mutanensa ba. Idan iyalanka na cikin gidanka, matanka da 'ya'yanka, in ka tauye hakkinsu, Allah ba zai barka ba, balle wanda ya tauye hakkin bare. Idan Allah bai bar mai gida saboda ya tauye hakkin 'ya'yansa ba, bai bar mai gida saboda ya tauye hakkin matarsa ba, a bar wani da ba dangin iya ba na baba ya tauye muku hakki, Allah ya bar shi? Ba zai yiwu ba. To amma dole kuma a gaya wa mutane cewa su gyara. In sun gyara, Allah zai gyara musu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutane za su tauye mudu da skeli, Annabi ya ce to ba za su zauna lafiya ba, za su gamu da fari, ruwa a rasa, amfani ya lalace, a yi amfanin fari su cinye, a yi amfanin wata masifa ta zo ta afka mishi. Annabi ya ce tsadar rayuwa za ta addabe su, sannan za su gamu da azzaliman shugabanni. Wato a yare na shari'a, idan aka ce wani azzalimi ne, mun fahimta ko? To kai za ka samu taimakon Allah a kansa, kai in ka zan ba azzalimi ba, kuma ba zai yi galaba a kanka ba, sai dai ka samu jarrabawa, wadda kuma wannan sunnar Allah ce. Saboda haka akwai jarrabawar da takan zo ma al'umma ko ta zo wa bayi daga cikin bayin Allah don Allah ya daga darajarsu. Saboda ka riƙe addini da kyau. Ba wani mai bayani da ya isa ya yi bayani wa bayin Allah me mafita gare su sama da Allah. Ba wadda ya isa ya ma bayin Allah bayani akan mafita a rayuwa sama da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Mu mun yadda da haka, mun yi imani da haka. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa auful kaila wal mizan bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. Karka yadda, kar ka yadda duk wata hulɗa da zaka yi da mutane, kar ka yadda ka riƙe musu hakkinsu, kar ka yadda ka riƙe musu hakkinsu, kar ka yadda ka tauye ma wani hakkinsa. Hakkinsa nan za a fitar mishi da kayansa ranar alkiyama, za a fitar mishi da kayansa ranar alkiyama. Ya zam kai da Allah ya maka goma ta arziki, ya zam kyautatawarka tana zuwa ga bayin Allah ne, ba kana zaluntansu ba. Ba haka waɗannan bayin Allah suka ma Ƙaruna nasiha ba? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Suka ce ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Kai Alhaji, ka fi ƙarfin maganan abinci yanzu, ba maganan suturanka ko na 'ya'yanka kake yi ba, ba maganan karatun 'ya'yanka kake yi ba. To yaya da a yi ka zura ido ma waɗanda su kuma abincin suke fama, ko ruwa suke fama, ko sutura suke fama, ko kuma yaya 'ya'yansu da su yi karatu suke fama, a ce waɗannan mutane baka taimake su ba kuma za ka zalunce su? Haka ne ko ba haka ba? Ɗan kwangila ne za a bashi kwangila a gyara makarantu ko a yi hanya ko a yi wani harka na kiwon lafiya. Wadda ya kai ya karɓi kwangila ai yana da ƙarfi. To amma a cikin abin da za a yi ma jama'arsa na wannan harkan kiwon lafiya, a irin wannan primary health care za a gina, a makarantun primary za a gina, a wani abubuwa da a kawo da zai taimaki al'umma, to a ciki kuma za a yi raba ko kashe mu raba da shi. Shi mallakarsa, abin da ya mallaka Abin da ya mallaka ya fi abin da aka bashi na kwangilan yawa mallakarsa. Amma a jikin kwangilar kuma za a haɗu a cuci mutanen garinsu. Haka ne ko ba haka ba? Shi ma mai ba da kwangilan za a cire mishi nashi. Oh, Allahu akbar! Amma da girma ya faɗi. A ɗauki dukiyar mutum miliyan 5, miliyan 7, miliyan 4, a ce ga amana riƙe. Waɗannan mutane kuma da ka musu ruwa, za ka samar musu da famfo, kuma a cikin kuɗin famfonsu, bayan albashinka da allowances ɗinka, kuma a cikin kuɗin famfonsu. Kun gane magana? Kuma nan ma ka tsakuri wani abu. A ce a ƙara abu kaza, abun za a yi shi a miliyan 50 ne ya koma miliyan 100. Kuma sauran miliyan 50 da aka ƙara akan miliyan 50 ɗin asalin kuɗin talakawansa ne, kuɗin talakawansa ne. Makaranta za a gina, makarantar za a gina ta ne a miliyan 50, sai a maida ita miliyan 70. Kuma miliyan 70 ɗin kuɗin talakawansa ne, kuma su talakawan ne suka ɗauka suka danka mishi ko amana ya musu. Allah ya shirya mu, Allah ya shirya mu. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma rai yin wani abu sai abin da ke ƙarƙashin ikonta. Nan kuma ka zo mudawa sai aka samu tangarɗa, ba da nufi ba, wani abu sai ya zurɗe ya zube, Allah ce ba da aka maka ba. Kaga sha'anin Allah, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ka zo ba da hakkin sai aka samu tangarɗa, ba da gangan kai don ka tauye hakkin ba. Jama'a mun fahimta? Allah ce to nan kuma ba za mu kallafa maka azaba ba, ba za mu ce sai ka tsare abin da ya fi ƙarfin ikonka ba. Kaga wannan kuma sassauci ne daga Allah. Wadda aka yi da nufi shi Allah ke kama, amma wadda kuskure ya shiga ciki ba da nufinka ba, wajen awu ko wajen ɗorawa akan sikeli ko wani abu makamancin haka, sai aka samu wata tawaya, Allah ce domin kuma dama ba za mu kallafa maka abin da ya fita ƙarƙashin ikonka ba. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, ina da majinyata wadda muke ta fama da jinyansu. So muna dai da buƙatar addu'a, muna da buƙatar addu'a, ku sa su a addu'a. Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkas da su, Allah ya tashe su, Allah ya warkas da su. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai ka san.